Ga guraren da maganganun suka zo, in kana da rigima tafi can, ba ruwana. Ɗabaqatu na Ibn Sa'adin, juz'i na 2, shafi na 258. Aljarh wa ta'dil na Ibn Abi Hatim, juz'i na 6, shafi na 249. Da fata ana ji. Isti'ab na Ibn Abdul Barr, juz'i na 3, shafi na 206. Usudul Ghaba na Ibn al-Asir, juz'i na 4, shafi na 95 da 6 zuwa 477. Asqalani a cikin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba, juz'i na 4, shafi na 467, daga Abu Dufailu. Abu Dufailu kala ya ce shahidtu Aliyan yakhdubu, na halarci Ali yana khutba radiyallahu anhu alaihi salam. Wa huwa yaqulu, yana cewa saluni, ku tambaye ni, fa wallahi, na rantse muku da Allah, la tas'aluni an shay'in yakunu ila qiyamis sa'ati illa haddastukum bi. Ba wani abu da za ku tambaye ni akan wannan mimbarin da za a yi shi ba a yau ba, daga yanzu zuwa busa ƙaho sai na gaya muku shi. Saluni an kitabillahi azza wa jalla, duk abin da ya shiga muku duhu kan Qur'ani ku tambaye ni. Fa wallahi, ya ce na rantse da Allah, ma min ayatin illa wa ana a'lamu abi laylin nazalat an fi naharin a fi sahalin an fi jabalin. Na rantse muku da Allah, ba bayanin mai Qur'ani ya kunsa ba, inda duk ya sauka babu lokacin da ban sani. Kai inda daddare aya ta sauka, duk wadda ta sauka da dare na santa, wadda ta sauka lokacin hasken rana na santa, wadda ta sauka annabi yana tafe na santa, wadda ya sauka yana gida na santa, wadda ta sauka a dutse na santa, wadda yana doron turbaya aka sauka. Jama'a, a cikin Aljami'u lil Hikami wal Ahkami ga abin da ya kawo dan in ba da misali da zai tabbata ba wai cika baki imami yake ba, ba wai shiru aka yi mai ba da ya maganar, an yi hare-hare sai da suka tabbatar da gaske ki ba zai huɗu ba, amma sun Musa ɗin ai. Ga mu ɗauko wata hikaya da ta faru yana kan mimbari shi da Ibn al-Kawwa'il Kufi, da ya dinga hari, ya fito ta nan imami ya kwantar da shi, ya kawo hari ta can imam mutafalsifi ne mai haɗari, daga tambayoyin nasa za ka san shi ma na daban ne. Bari ku yadda ta kaya. Kana Aliyun alal mimbari, imami yana kan mimbari, faqama ilaihi Ibn al-Kawwa'il Kufi, Ibn al-Kawwa'i ya tashi, yas'aluhu muta'annitan, yana masa tambaya ƙuri, ma ma'ana wa zariyati zarwa? Ya tambayi imami, sai imami ya ce hiyar riyahu allati yursiluha Allahu bushira bayna yaday rahmati. Ita ce iskar da ya ce ina aiko ta kafin zubar rahama dan ta albishir, ita ce zariyatu, sunanta zariyatu. Wannan iskar mai kaɗawa dab da fara ruwa ita ce zariyatu. Ya ce falhamilatu wiƙira, ina ma'anar falhamilatu wiƙira? Imami ya ce hiyar sahabun lati hana laha an tumɗira, giragizan da suke dab da su fara ruwa su ake cewa hamilatu wiƙira, mu'usiratu kenan. Ibn Kawai ya ce faljariyati yusra, ina ma'anar jariyatu yusra? Imam ya ce as-sufunul lati tamil asqala fil bahri, jiragen ruwa amma wanda aikin su dakon kaya. Yace afara aitas sawadal ladhi fil qamari, ban labarin wannan roɗi-roɗin taban da ake gani a cikin wata. Imam ya ce amma sami itallaha ta'ala ya ƙulu, baka ji ba amsar da Allah ya bayar na bayanin wannan taban na wata? Yace waja'alna al-laila wan nahara ayatayn famahawna ayatan layli. Yace famahawhu sawaduhu allazi fi, wannan taban Allah yake magana da.
Yake a cikin ayatul layli wata kenan, wanda ayatul nahari babu. Yace waje Allah mubsira, saboda ita kakal take ba wannan. Yace ara'aita Zulqarnaini nabiyan kana aw malakan? Ban labarin Zulqarnaini, annabi ne ko mala'ika? Imami ya ce la wahidun minhuma, ba annabi ba ne ba mala'ika ba ne, walakinahu abdun salihun ahabba Allah fa ahabbahu Allah. Bawa ne managarci da ya so Allah, Allah ya so shi. Ya ce masa ara'aita baital ma'mur ma huwa wal baitul ma'mur ko wal baitul ma'mur, menene baitul ma'mur? Imam ya ce sarhun fawqa sab'i samawat tahta al arshi yadkhuluhu kulla yawmin 70 malakan thumma la ya'uduna ilayhi ila yawmil qiyamah. Kadarko ne albaitul ma'mur a saman sammai bakwai ƙarƙashin al'arshi da a kullum mala'ika 70,000 yake shiga cikinsa, ba kuma su ƙara fitowa har a busa alƙiyama. In sun shiga sun shiga, gobe su za su shiga. Ya ce famal lazina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum daral bawar. Ban labarin su waye waɗannan da Allah yake musu terere, yake cewa baddalu ni'matallahi kufra wa ahlu qaumahum daral bawari. Imami ya ce humal afjarani min quraishin kafaitukum sharrahum yawma badrin. Fajiran kabilun nan ne na quraishi guda biyu wanda na yi muku maganin su ranar Badar. Yace mai faman allazi dalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa hum yasibuna annahum yuhsinuna sun'a. Ban labarin zuwa Allah yake wannan tiriri, aikin su ya lalace a duniya, amma a zaton su abin kirki suke. Su waye? Imami ya ce kana ahlu harura aminhum wa akhsha an takuna ahadahum. Yace mutan harura na ciki a sahun farko wanda za su yaƙi, wanda suka yaƙe ni ko za su yaƙe ni harura, ina kuma tsoron kai ɗai ne a cikinsu. Ya ce ara aita ibnatal akhi wal ukhti min ar-rada'i, ban labarin matsayin ‘yar ɗan uwa da ɗan uwa na shayarwa gun aurarsu. Imami ya ce arattu rasulullahi ala binti Hamza fa qala hiya ibnatu akhi min ar-rada'a. Na nemi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri ‘yar jarmai Hamza, sai manzo Allah ya ce min a'a, domin shi jarmai Hamza ɗan uwana ne na shayarwa, ba matsayin baffa na kawai yake ba, baffa na ne kuma ɗan uwana ne na shayarwa, da haka ba yarsa haramun ce gare ni. Kenan ya amsa masa haramun ce. Yace da imami ara'aital mamlukataini, ba ni labarin ƴan uwa biyu bayi, su ba aura za a yi ba, kullewa ne, mutum ya iya kulle su tunda aure aka hana. An tajma'u bainal ukhtayn, a aure ne, su ko kuyangi kullewa ake ba aurar su ake ba. Me matsayin kulle ƴan uwa biyu a ƙarƙashin namiji ɗaya? Imami ya ce ahallat kuma aya wa harramat kuma aya, fala amuru wala anha wala af'aluhu ana wala ahlu baiti. Yace akwai ayar da ta haramta haɗa su, akwai wadda ta halatta. Da haka ba zan umarnin ai ba, ba zan hana ai ba, sai dai ni ba zan ba, ‘'ya'yana ma ba za su yi ba. Ya ce masa fa ma ƙauluka fi rajmil hamil, me matsayin jefe mai ciki? Imami ya ce la taziru waziratun wizar ukhra, wata rai ba ta ɗaukar laushin wata. In kana kazzanat fa ma zambul janini, in uwar ta yi zina mai laifin ɗan tayin cikinta, a jira a haife shi sannan a jefe. Nan wata magana ce kunsashiya, ba lokacin sharhinta, ko ta rigima ne a gun, sai da aka samu shan fartu sosai akan wannan matsala. Zaruha ta da'u sun maƙalu biha ma badalakum, ku batta ta haihu sannan ku yi abin da za ku yi da ita. Yace fa ma qauluka fil musabi al musabati tagsha haddan, me matsayin mai motsuwar hankali da aka ganta da ciki? Imam ya ce tilka qaddara fa Allahu alqalama anha wa wizruha ala man gashiya, wannan babu alƙalami kanta, Ɗanta ɗan halal ne, laifi na wuyan wanda ya je mata. Ya ce fa ma qauluka fi mar'atin mata akuha an 600 dinarin wa lam yuqsam laha min mirasihi gairu dinarin wahidin. Me maganar ka kan matar da ta mutu dan uwanta ya mutu, afwan, matar da dan uwanta ya mutu ya bar dinari 600, amma hazzin faridarta a ciki dinari ɗaya tal shine haƙƙinta a rabon gado. Imami ya ce la shakka annautu, wannan ita ce fa mai wuyar, ko kalkuleta sai ka goge, ka tara, ka raba, ka ɗebi, za ka yi aiki ka ne. A mimbari ya yi masa tambaya matsayin macen da ɗan uwanta ya mutu ya bar dinari 600 amma haƙƙinta dinari ɗaya tak, yana mimbari saboda shi ce ku tambaye ni ko me kuke so, yana da ‘yancin yi mai. Ku tara hankali ku ji. Take yanke imami ya ce la shakka annahu taraka zawjatan wa ibnatayn wa umman wasnai ashar akhan ma'a tilkal ukhti allati zakarta. Yace ai ko shakka babu yadda abin yake, wannan dan uwana ta ya bar mace, ya bar ƴaƴa biyu mata, ya bar uwa, ya bar ƴan uwa maza 12, ya bar ƴar uwa ɗaya. Ku ji da kyau. To in aka bar wannan da wancan adadin, haƙƙinta dinari ɗaya ƙwal, saka raba za ka gani. Ya ce da imami ayyu faridatin haqqu zawjati fiha duna thumuni, wani rabon gado ne wanda haƙƙin mace a ciki ƙasa da tumuni? Imami ya ce tilka mar'atun taraka zawja abawaini wa ibnatayn ma'a, mace ce da mijinta ya bar iyaye biyu da 'ya'ya biyu. To nan ma sai an yi karatu gun rabawar, sai an yi larabi da magana a nan. Ya ce haƙƙinta fa haƙƙu hattu su'u, ba tumuni za a bata ba, tusu'i za a bata. Ya ce fa ma ƙauluka fi huɗubati ibn ziya zina alhimyari wa ƙauluhu khiyaru khisalin nisa'i shiraru khisalin rijali. Me ra'ayinka kan hudubar ibn Ziyazin al-Himyari da kalmar da ya a hudubar ta ɗimauta dukkan Larabawa, har yau ake lalaban ma'anarta? Me Ibn Ziyazin ya saifu kenan, me yayi, me faɗa? Ku kane fa a ciki, hatta a tambayar a kunshin sai dai kuma ƙunshi ya gama imami ya san wannan hudubar da ta girgiza Larabawa. Sannan idan ya santa, ya san wace nukuda ce, me ma'anar nukudar. To abin da ya faɗa shi ne abin da ya gigita Laraba a hudubar Ibn Ziyazina, ya ce mafi kyan ɗabi'un mata su ne mafi munin ɗabi'un maza. Huduwa ce ta da ta ƙunshi kima 40 a dufa ɗaya. To wannan ita ta gagarin maza ganewa, ita ta gagari fakki. Mafi kyan ɗabi'un mata, mafi munin ɗabi'un maza. Sai ya ce da imami, to me ra'ayinka kan wannan? Kun ga amma fita nan da magana ulumul qur'ani da shi ya ce a tambaye shi iya qur'ani da hadisi ne. Yanzu ana tambayar sa abin da tun kafin saukar wahayi, tun kan a fara wahayi aka yi magana. Kaga kenan ya ga ta nan dai ba zai taru ba, sai ya koma wani gu. Ya zaci zai iya tare ƙofar ilimi. Wane shi? Take yanke imami ya ce inna saifan qad ana bi kalamihi hadha salasan: az-zahwa wal jubna wal bukhla, wa ma adahuma fahuma fi baqiyatil khisal sawa'un. Nan Ibnu Kuwa ya faɗi sumami, nan hargowa ta cika masallaci, nan Laraba suka ruɗe, wani na ihu, wani na kabbara, kowa ya fita daga hayyacinsa. Imami yana cewa ku tashe shi, na ya ishe ni haka, ku tashi ka ƙara. Ya ce ya hasbi hasbi. Me ya faɗa a nan?
Mafi kyan ɗabi'un mata, in ji Ibn Ziyazin al-Himyari, mafi munin ɗabi'un maza. Mafi munin ɗabi'un maza, mafi kyan ɗabi'un mata. Sai ce ɗabi'a uku ce rak. In ka cire ukun nan a duk sauran ɗabi'u maza da mata ɗaya ne. Ɗabi'a ce guda uku, mafi muninta a maza, mafi kyanta a mata, mafi kyanta a mata, mafi muninta a maza. Ya ce ta ɗayansu jiji da kai. In ka auri mace mai tawalu'u za ta dinga yi wasu tawalu'u bayan kai, in ji imami. Na biyunsu jibunnu, ya ce tsoro. Ana son mace mai tsoro, ya ce ba za a zo rabon faɗa ba gidanka. Ta ce zai ta kama makyarkyata, ba mai sanin an haka sirrin gidanka arfa dai matsoraciya ce. Amma in ta zama mai ƙarfin rai, kullum ana hanya gun rabon faɗa, kana faɗa yadda kuka je da daddare, tana faɗa yadda aka yi da safe. Da haka sirrinka duk ya yaɗu a ko'ina. Ya ce da haka ɗabi'a ce mai kyau a mace ta zama matsoraciya, ta zama mai jin kanta, mai tsoro. In ta zama mai jin kanta ka aminta da kwarto. In ta zama mai tsoro ba za a zo rigima rabon faɗa ba. Na uku, ta zama maruwaciya. Kullum hatsinka za ka gan shi yadda ka bashi. Kun ji abin da imami ya faɗa. Ya ce to waɗannan ɗabi'un uku rak ba ta huɗu. Ya ce a nan ne ɗabi'un munana a namiji amma kyawawa a tare da mace. Ya ce in ka cire wannan ukun kuma duk sauran ɗabi'un munana a namiji munana ne a mace, kyawawa a namiji kyawawa ne a mace. Waɗannan ukun ne masu hankali suka ce suna da kyau a mace, suna da muni a namiji. Allahumma wafiqna lima tuhibbu. Jama'a, za mu tsaya nan saboda lokaci. Ina kuma ɗan tambihi ga 'yan uwa kafin mu yi addu'a. Dole 'yan uwa, ina ba da haƙurin da yawa, ina ganin masu mun text na barka da shan ruwa, na tahni'ar karatu, na shawarwari da yawa sun haura 100. To rubutun nan ba zai bani in yi rubutun amsan tasa ta sai. Wallahi tallahi jama'a, da na ga dare nake ganin rana, saboda a yanzu nake rubuta talifin nan. Yanda na ga dare nake ganin rana, sai dai da shi bacci an ce barawo ne zo ya sace ka. Saboda me? Kamata a gama rubutun a zo a yi karatun, to gaba ɗaya ake. Kuma ina ga muku rubutu ne da a fanninsa ni ba wanda ya riga ni, balle in samu sauƙin aikin. An fahimta? Kuma abu ne da na san akwai masu jiran kilusi ba. Da haka ina taka tsantsan, abin da duk zan ka teburin nan sai na gama juya shi, na dake shi da uwan makera samansa da ƙasa tukun. Na san akwai waɗanda da suna da iko da ban yi zaman farko ba raina, inda iko za su cire raina. Suna tafsirinsu kullum, amma tun da ni zan fara ya haramta. To irin wannan duka ba alheri suke son su ji ko su faɗa ba. Talifi ne mai wuyar gaske nake yi, mai haɗarin gaske kuma, da yake buƙatar isasshen lokaci, da nake son ku bar ni dinga binciken nan cikin nutsuwa, ina rubuta abin da zan zo ina faɗa muku, wanda in Allah ya so yadda ba ma dan irin ƴan kuci ku ba mu ba, dan magamuwa da Allah.